But as we dey answer Baban Bola name, na im dey carry, na im dey come here, they go say na here thief dey stay. And we no dey steal. The only thing wey be say we dey do, we dey go work. If person see us, say him don gather kaya, him wan make him sell am, we go price with him. If he sell am for us, we go carry am come. But we no dey steal.
Waste pickers, commonly known as Baban Bola, is a widely practiced trade in Nigeria, primarily dominated by the Hausa-speaking community. Baban Bola is a term used to refer to waste pickers in Nigeria who are involved in the collection, sorting, and recycling of waste, including metal scavenging. Baban Bola are often described as lords of the filth and have been alleged to engage in criminal activities such as theft, vandalism, and assault. They operate as a government within a government and are perceived as a significant security threat. Rootstv visited a dump site at the Idu Industrial Layout, Abuja, where many of these waste pickers reside, to get a view into their lives. The waste pickers narrated their experiences, aspirations, health risks, stigmas, and ordeals in the hands of security agencies.
You know, the main problem wey dey happen with us, sometimes they will go do something from another place. Like all those kind of people where they say that they steal people phone. The police people where they come here, they stop us. They know people where they do that thing, but they go they come our place say now they steal. And see the kind of property where they buy. Anything we see for here, I condemn. Nothing like something where they keep for it, where they go to farm. You don't see it now, no need to tell you. So what the help where I want more I help us. I want more tell government so that may they settle us between we and them. Because you know what they do us. In the night, in midnight, oh, you dey inside room, you dey sleep. They'll come break your door. Nothing you do, no any evidence where you catch you with them. But they will just arrest you just like that. And if you go, before them free you, you must pay money. And no be still you steal.
Da daɗewa za a samu kamar shekara 9
It has been a long time since I started this Baban Bola business.
A lafiya lau business yana tafiya.
I started over 13 years ago.
Ke da kin ganni ai kin san alhamdulillah ana hulɗoɗi, ko ba haka ba?
The business is okay.
Yauwa, kin san kowa da hanyar da cin abincin shi yake, ko ba haka ba?
Everyone knows his way of getting their daily bread, even if he stays here or he not.
Wani in bai zo nan ba ya yi hulɗoɗin, sai ya ji ko da ya je wani gurin ba zai iya zama ba. Saboda kin san kowa da yanda yake so ya rayu da kuma yanayin tsarin rayuwarsa, ko ba haka ba? Sai dai kowace hulɗa kamar yadda aka sani akwai ƙalubale, akwai wanda suke kan daidai, akwai wanda ba su kan daidai, ko ba haka ba?
Some Baban Bola that you see can do it right but don't want to.
To a matsayin mu wanda muke zaune muna tare da wanda suka kasance suna yin abun da ba shi ke nan ba, kamar dai yadda kuka tambaya ɗazu, muna ja masu kunne sannan kuma muna rabuwa da su akan yadda ake bayani, ko ba haka ba?
The ones that stay here, if they are not doing what is right, we correct them. But if they don't take corrections, we send them away.
Many Baban Bola are driven to scavenging due to economic hardship and lack of alternative livelihood opportunities. However, some others would rather continue in the business.
We agree that there is a better job than this.
In kuma ana ganin da yiwuwar aikin da za a bamu wanda ya fi wannan, muna marhaba da shi.
We have educated people within us.
Akwai wanda suna da ilimi a cikinmu, ba wai jahilai bane, to amma kasantuwar rashin aiki.
It is just that there is no work. In the whole of these places, we have like 1,000 people here.
Kai, gaba ɗaya gidan nan zaka ce mana gaba sama da mutum 1000 ne a cikin gidan nan. Nan ai farko ka shigo ba ƙarshe. Nan kana kan farko ne.
This is just the first house you came in.
Ko ɗaki ɗaya baka wuce ba har yanzu.
We have places here that we cook, bath, a mosque that we go to worship, and even where we fetch water.
Ko ɗaki ɗaya baka je. Kaga nan masallaci ne, nan wurin ibadan mu ne. Akwai wurin da muke abinci, akwai wurin da muke wanka, akwai wurin da muke iba ruwa.
This is where we live our lives.
Komai na rayuwarmu a nan ɗin.
Ba zai yiwu ba ai. Ba zai yiwu ba. Mu babban matsalar mu, ka san yanzu kaman kai yanzu ba aikin ka bane haka?
No, it won't work. There are different workers with different types of work they do.
Yauwa, kaman aiki ne mataki mataki ne, ko ba haka ba? Yauwa, kowane ɓangare da kalar sana'a shi.
I like those having shops who are traders who sell things like biscuits, rice, or a company.
Kamar yanzu wani zaka iske shi ɓangaren shago haka, trader, sai da kayan biskit, wani kuma shinkafa, wani kamfani, ko ba haka ba?
And in a company, there is a big and small.
To a kamfanin nan zaka samu akwai ƙarami, akwai babba. Kamar yanzu wanda ke kamar shugaban jarida, sai a ce za a ɗauko shi a je a bashi wani aikin wanda bai kai aikin da yake yi samu ba, zai yarda?
If there's a leader in that company and you want to give him work that is not worth what he was doing, he will accept?
Eh, ai gani zai an maido shi baya. To ai mu ma kamar haka ne muke gani. Sannan kuma akwai wanda yana aikin jarida, sai a ɗauki aikin da ya ga ya fi nashi samu aka bashi, kin ga zai karɓa.
No, that's how we are.
The Federal Capital Territory Administration in 2018 Banned scavengers from Abuja City and restricted them to approved dump sites outside the city center to curb crimes. However, they have been resistant to efforts to push them out of the city centers and suburbs, making it challenging for the government to regulate their activities effectively. The waste pickers expressed concern about the fear and negative perceptions of Baban Bola among residents, stressing that there are criminal elements operating under the guise of waste pickers, and this is challenging as it exposes them to frequent harassment.
The honest truth is that the problem we used to have is people used to think we are thieves because we do bola work, but we are not thieves.
Gaskiya mu problem ɗin da muke samu guda ne, mutane sai suna muna dibin mu kamar barayi ne wurin harkar bola. To mu wallahi ba barayi ne ba, ko ba gaskiya ba.
We used to go to companies or sites where they call us to buy.
Mu muna zuwa a kamfani ko sayis a kira mu mu je mu sai kayayyaki.
The police will stop our people and challenge them.
To wani bi polisawa sai suna taran yaranmu suna challenge ɗinsu.
Then they will tell the police the things are not stolen.
Daga police kaya ba wasu masu yawa ba, police ya yi challenge an ba shi 50,000 har 100,000.
Yet police will challenge them and they will end up giving them 50,000 or even 100,000 naira.
To muna roƙo don Allah a taimaka mana da Allah waɗannan polisawa ɗin da Allah a ɗan yi musu magana da Allah su bar challenge ɗin yaranmu.
Now we are begging that they should help us with this police issue. They should please help us talk to them about our challenges.
Hada wassalamu.
Gaskiya a nan da can baya an fi samu, amma sakamakon nan mun ɗauke shi gidajen mu.
Before we used to have such problem, but now we take here like our home. So if we find out you are a thief, we chase the person away and report the person to our chairman and tell him our problem is that we don't want to stay with the person.
Idan mun samu wannan matsalar, ko waye ba mu zama da shi, muna haɗa kai da matasa mu je mu ba ma son duk wanda ko a yanzu haka muka wanda yake da hali irin wannan ba ma son muna da ciyaman, muna da shugabanci lafiya lau, saboda mu ma zaman lafiya muke bukata, saboda in ba mu zauna lafiya ba, ba za mu samu damar neman abin da za mu taimaka shine
We have a leader here because we too are looking for peace, because if we don't stay in peace, we will not be able to help our family.
Ƙarfin dalilin zuwan zaman mu a nan gurin a gaskiya da kwacen mashin, waya, abubuwa dai ana tara wannan hanya da wannan hanya na nan baya ana yin sata, kwacen mashin yayi yawa.
The truth is, before we started staying here, they used to block this road and steal motorcycle and phones and a lot of things.
Amma zuwan mu a nan tun da muka zo nan muka zauna wannan yadda aka daina. Muna zuwa aiki alhamdulillah, ana samu ana ci ana sha ana ba iyali wannan lafiya lau.
But since we started staying here, it has reduced.
Amma ƙarfin zuwan mu a tun da muka zo muka tare a nan muke zama a nan gaskiya an samu sauƙin ɓarayi. Amma da nan duk daji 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 ne, mu ne muka gyara gurin kina gani.
Before 8 p.m., you can't pass here.
Amma da in ƙarfe 8 yayi na dare nan hanya baya biyu.
But now, even 1 a.m., you can pass here.
Amma zuwan mu nan gaskiya.
The work of waste pickers has significant economic and social implications. The Waste Pickers Association of Nigeria, also known as the National Association of Scrap and Waste Workers of Nigeria, is dedicated to empowering waste pickers by providing them with the tools, resources, and knowledge they need to improve their livelihoods and advocate for their rights. WAPAN plays a crucial role in providing tools, resources, and knowledge to empower waste pickers.
Muna kwashe dattin leda, roba, faifa, ayin, yankari, irin roba ta ruwa da ledar fiyota da sauransu dai.
We used to pick broken rubbers, iron, paper, pure water leather, and so many other things.
Kamar ita takarda irin wannan idan kamfani wanda document ne wanda aka yi aka gama aka watsar shine za a zo a kwashe a zo a sarrafa wasu abubuwan da kamar leda ana kwasar leda wadda ta lalace ko ta ruwa wadda aka sha aka zubar, ko leda ta wani abu dai wanda ya fito a ciki haka wanda aka zubar za a zo a kwashe, za a je a saffara a sake buga wasu sababbi da su.
Papers like this. If a company that has documents that they are not longer using, that is what we go and pack and produce things with. Or any leather that is not useful or pure water leather that has been thrown away is what we pick and turn them to new ones.
Kamar ƙarfe haka, sauran irin wanda ya lalace, ƙasa ta ci ta bari, za mu zo mu tsinto mu zo mu kawo mu ɗauka mu kai kamfani, kamfani ya ɗauka ya kai wani wuri a saffara shi ma a yi wani abin amfani da shi.
There are different rubbers like for fetching water, for food or washing. We use them. Even cartons, we get them from papers.
Akwai roba, akwai roba ta ruwa, akwai roba kala kala ce, akwai yankari, akwai roba kuma wadda na cin abinci haka da sauransu da na wanki da wani na bokitan ɗiban ruwa da roba ta ruwa da dai sauran abubuwa.
We make so many things with them.
Addressing the Baban Bola issue requires a multifaceted approach that involves addressing the underlying economic and social factors, improving waste management infrastructure, and providing alternative livelihood opportunities for those engaged in informal waste picking.